Mai girma gwamna Malam Uba Sani ya yi ƙoƙari wurin share ma 'yan kasuwa hawayensu.
Akan hanyar da aka jima ana fama da ƙura da gargada.
Titin Malam Madori, wanda aka fi sani da titin Fanteka,
zuwa Bakin Dogo,
har zuwa Mangal Plaza.
Mai girma gwamna Uba Sani ya kafa tarihin da babu gwamnan da ya taɓa kafawa.
Inda ya shimfiɗa titi mai kyau mai inganci domin sauƙaƙa zirga-zirga.
Jagoran Capacity Movement, Ambassador Yarima Shettima.
Tare da shugaban Capacity Movement na ƙasa, wato Alhaji Shehu Sani Sado, suka ce mu haska muku. Gani ya kori ji a Kaduna.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Sako ne ya taho daga Capacity Movement ɗin 'yan Kaduna.
Uba kai a gwamnan Kaduna, ba za a yi wani inda kai ba.
Ku cewa jama'ar garina, gwamnan nan Kaduna.
Uba ɗan Sani kenan, muje zakin yan Kaduna. Mai capacity gwamna na farko.
Capacity gwamna na farko.
Uba Sani, kana da karko.
A'a, Uba Sani, kana da karko. Ashe gwamnan ka cika.
Isar ka ta kai isa, ashe masu dakon tsiya ba za masu iya da kaiwa.
Mun sha wahala akan hanyar nan, gaskiya ba ƙaramar wahala ba, domin lokacin da hanyar nan take, kafin lokacin da aka kankare ta, kafin a yi mana kwalta, ba ƙaramar wahala muka sha ba. Don idan ka ɗauki kwano ma, da yake mu harkar kwano muke yi, idan ka ɗauki kwano, wallahi santsi ma zai samu ka faɗi haka, ka tashi ka abin ga da sauransu. Kai, a taƙaice ma da rani da ya kasance ma ba ruwa lokacin, ina gaya maka ƙura ba ka ma iya buɗe shago. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, don mu lokacin ma da ake cewa za a yi wannan hanya, za a yi hanyar nan, gani muke kamar ma ba ma za a yi ta ba ne. Tunaninmu ma ba za a yi ta ba, saboda mun zata kawai dai irin propaganda ne irin na da da za ka ga an ce da kai ai an zo za a yi, kuma an zo aka buɗe titi sai a bashi. To amma gaskiyar magana mun yi mamakin hanyar nan da mata ta zama haka. Ba mu taɓa tunanin ko a mafarki wannan hanya za ta zama kamar haka ba.
Abun da ya yi akan wannan hanya, Allah ya sa mashi albarka, Allah ya ba shi kwana da yawa. Wannan zaɓen da yake zuwa, ba wanda zai sa hannu in ba Uba Sani ba. Ya riga ya hau, kowa da kowa yana gani aikin shi, kuma aikin shi ne aiki Allah ne, ba ya yi aiki saboda mutum. Abun da yake yi saboda Allah ya ji daɗi abun da yake. Mun gode, mun gode Uba Sani, Allah ya sa maka albarka. Na gama. Kan ba wai ne zai wuce nan ne da ko tirela ko ƙaramin mota, ba wanda zai wuce. Amma yanzu ka gani kowa yana jin daɗi, ko da takawa a kafa. Wallahi mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun gode Allah saboda shi. Aikin da yake yi a Kaduna, Allah ne shi ne zai biya, ba mutum zai biya ba.
Sunana Hajiya Ramatu a nan Fanteka, mai maganin gargajiya. To mun gode ma abun da gwamna ya mamu, muna jin daɗi sosai. Allah ya taimaka, Allah ya biya bukatan shi ma yadda ya biya mamu bukatan mu. So muna jin daɗi sosai.
So gwamna, abin da muke mashi addu'a, mu 'yan Fanteka ne, na wata shekara 20 a nan. Gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi. Gwamna ya yi ƙoƙari, shagunan mu an buga mana marking gaba ɗaya, condemn za a yi. Wallahi ko bai gyara hanyar nan ba, batta a inda aka buɗe ta da. Mun gode ma Allah, gwamna ya gyara hanya, hanya ta yi faɗi, hanya ta yi kyau. Ba mu taɓa ganin irin wannan abu ba sai a lokacin Uba Sani. Mun gode, Allah ya mai albarka, Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Ba Kaduna ma, Allah ya kai shi Abuja can sama sama, muna mai wannan.
Sunana Jamilu Wamako, mazaunin Fanteka. Akalla na kai shekara 30 ko 25 a Fanteka, saboda ni a kusan Fanteka aka haife ni. Ina farin ciki da Allah ya sa wannan gwamna mai adalci, mai tausayi, mai jin kan talakawa, wanda ya muna abubuwan ci gaba. Titi an fara muna, sannan muna buƙatar duk inda yake da matsala ka tausaya ma al'umma, kai mai tausayi ne. Sannan muna ma fatan alkhairi, daga nan ka ƙara gaba, daga gaban ma ka yi gaba. Allah ya sa a gama lafiya. 4 plus 4 falle in ana 20 a yi.
I come Kaduna, I come this Panteka 1991. Then and I will know how the road was then, but now the road is very, very perfect, very, very perfect in order. We thank the governor. We say God will give him strength to continue his good work, and God will help him to continue 4 plus 4 to rule Kaduna 8 years. Because the past government, they do a shege. They mark our shop here to destroy shop.
Serious?
Yes, they mark our shop. If you go down there, you see paint wey they mark for the shop to destroy our shop. But by grace of God, this governor come and he know our pains. He know what we are going through. That to eat two square meal now is difficult for everybody. Then he now arrange the road and do it in a perfect order. We thank him. We say God will bless him.
Ne. Muna godiya ga wannan aiki da Uba Sani ya mana, kuma muna fatan Allah ya bashi jagoranci ya ci gaba da mulki. Da Allah da Annabi, taimakon da muke so a yi mana kan wannan titi guda ɗaya ne. Masu mashin mai kafa biyu ba su da gurin da za su tsaya, mu ma kuma 'yan keke ba mu da gurin da za mu faka. In mun faka, wani zubin muna samun matsala da masu shaguna. Shine muke so gwamnati ta taimaka da shugabannin kasuwan na a tsara mana inda za mu rinka samu ma mu tsaya mu nemi abincinmu. Muna kuma godiya, Allah kuma ya sa albarka, Allah ya bashi ci gaba.
Gaskiya ba haɗi, yanzu ya yi kyau yadda ƙasar titin Abuja.
Za mu so mu san sunanka da kuma matsayinka a wannan wuri na Bakin Dogo.
Ni ina ansa Muhammad Sani. Ni ne shugaban ma'aikata a nan wurin na Bakin Dogo unit. Ta wannan titi dai, asali wanda ya fara creating ɗin shi tun Balaraba Musa, shi ya fitar da wannan hanya. Ba a ƙara gyaran hanya ba da culvert da sauransu sai da wannan marigayi mai girma Abacha ya zo ba Buhari PTF. Buhari shi ya zo ya fitar da culvert culvert, ya gyaggyara hanyoyi da sauransu. To tun daga wannan tafiya da Allah mai rasuwa, shi ma Buhari ya ja baya, Allah ya kawo Salam. Tun daga nan ba a ƙara sauraron hanya ba har zuwa yanzu. Uba zo ya cika alƙawari kuma ya yi. Da sai in ka zaɓi nan, sai ka zaɓi nan, sai ka dinga yawo da sitiyari kenan akan hanya.
Hatsari.
Sannan kuma ana buge-buge a hanya. To yanzu dai mun samu, Allah ya taimake mu, kamo hanya, ka riƙe lane ɗinka, wannan ma ya riƙe lane ɗin shi, sai dai ka ci gaba da tafiya. To Allah ya Ubangiji ya bashi ci gaba, Allah ya sa tafiya nan tashi alheri ne, Allah ya sa alheri ne a wurin shi ma.
A matsayin Na shugaba a wannan wuri, wato union na 'yan keke napep na Bakin, kana da kira ga gwamnati akan wannan union din naku, me kuke buƙata a muku?
Eh, to kamar dai kaga dai can gefen shine muke da ero, nan ba mu da ero, tunda wayannan ƙarfe 10 na yi sun kwashe kayan su, ƙarfe 10 kuma muke fara aiki. Amma can ba safe, ba rana, ba yamma, ba dare, ba mu da wurin parking. Nan ake kama mana mutane, mambobinmu da sauransu, saboda baka da wurin da zaka je kai parking. In yanzu nan ka je kai parking, mai baro zai ce ma cire mun, cire kekenka gaban shago na. Ina zama shagon ka. Wayannan ma sai da muka kai ruwa ranar da su, management na kasuwa suka zo da 'yan sanda suka zo suka ba mu wurin tsayuwar mu, suka ce mu sake kuna mu daidai nan, mu ban musu ƙofa guda ɗaya faɗin keke,